Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آنك يا معين.
فصل. هذا القول فيما طريقه البلاغ.
نعم. Malam ya ce fasulun, wannan fasali ne. Ya ce hazal ƙaulu, wannan zance da za mu yi, fi ma ɗariƙuhul balagu, abin da ya kasance ɗariƙarsa ko hanyarsa ta isar da saƙo ne, ma'ana ta hanyar wahayi kenan, abin da ya shafi wahayi.
Wa amma ma laysa sabiluhu sabilan سبيل البلاغ
Sabilal balagi, amma duk zancen da ya zamanto hanyarsa da ya fito ba hanyar balagi ba ne, ba hanyar isar da saƙo ba ne, ba hanyar wahayi ba ne.
من الأخبار التي لا مستند لها إلى الأحكام،
Ilal ahakami, daga cikin zantuttuka ko labarai waɗanda allati la mustanadda laha, wanda ba ta da jingine gare ta, ilal ahkami, zuwa hukunce-hukunce, ma'ana wacce bata shafi hukuncin shari'a ba, ba ta cikin usulul dini,
ولا أخبار المعاد،
kuma ba ta cikin zantuttukan da suke maganar lahira,
ولا تضاف إلى وحي،
kuma ba za a taɓa ɗora wannan zancen a bisa wahayi ba, ba na wahayi ba ne.
بل في أمور الدنيا
Mala ya ce bari dai wannan zancen zai zamanto a cikin abin da ya shafi al'amuran yau da gobe ne na duniya,
وأحوال نفسه.
da kuma halayen ma'aiki alaihi salatu wassalamu wanda bai shafi waɗancan ba, a hawala nafsihi na sifatihi da kuma ayyukansa wanda ba su shafi isar da saƙo ba.
فالذي يجب تنزيهه النبي صلى الله عليه وسلم أن يقع خبره في شيء من ذلك
To, min zalik, fallazi yajibu, to amma abin da yake wajaba tanzihahu ko tsarkake annabi alaihi salatu wassalamu, a tsarkake shi an yaqa khabaruhu fi shay'in, kada zancensa ko labarinsa ya abku ko ya kasance fi shay'in a cikin waɗannan abubuka da muka ambata, min zalika, daga cikin waɗanda aka ambata na usulul dini ko kuma a ƙa'idin tauhidi, su ne wanda ya wajaba a cikin wannan kowa ya ƙudurce ismatin rasula a ciki.
بخلاف مخبره.
Bihila yangu saɓanin abin da ya shafi, wato zancen da ya shafe shi, bai shafi wahayi ba.
بخلاف مخبره. ولا عمدا ولا سهوا،
La amdan wala sahawan, shi ma ɗin wannan babu zancen amdan da gangan ko sahawan da mantuwa ko galaɗan da cuɗawa.
ولا غلطا، وأنه معصوم من ذلك.
Malam ya ce duk wannan ɗin ma da na usulul dini da na ƙa'idin tauhidi da ma na abin da ya shafe shi ma, malam ya ce duk shi annabi ma'asumi ne a cikin min zalika, a cikin duk waɗannan.
في حال رضاه
Dama mun yi bayani a cikin halin yaddarsa ne baya faɗa ba sai daidai ba.
وفي حال
Wa fi hali sahaɗi, haka nan a lokacin da ransa ya ɓaci, shi ma duk wannan abin da zai faɗa da abin da zai faɗa lokacin da yake farin ciki da abin da zai faɗa lokacin da ransa ya ɓaci duk iri ɗaya ne, ma'asumi ne.
وجده ومزحه.
Da haka nan wa jiddihi, da abin da zai faɗa yana sane da gaske, wa mazahihi, haka nan da abin da zai faɗa yana kakaci, Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, daidai ne. Wanda ya wa jiddihi wa ko wa mazahihi ko wa hazlihi duka ɗaya ne, duka abin da ya faɗa ko.
Wasihhatihi wa maradihi.
Da lafiyarsa da kuma kishiyar lafiyar, duk abin da ya faɗa a wannan yana da isma a ciki.
Wa dalilu zalika ittifaqu salafi.
Na'am.
Wa ijma'uhum alayhi.
Dalilin da malam ya ce duk wannan halayen gaba ɗaya da muka faɗa, dalilin da ya sa ya kamata a ƙudurce a yi imanin wato tsarkake annabi a ciki, ya ce ittifaƙus salafi, haɗuwar wato magabata baki ɗaya tun daga kan sahabbai har tabi'ina da tabi'i tabi'ina ko hairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, su ne salafu kenan. To duk sun yi ittifaqi waɗannan wanda aka yi musu shaida, wa ijma'uhum alaihi, da kuma haɗuwarsu baki ɗaya alaihi a bisa ismar annabi, kariyar da yake da ita a duk waɗancan halaye gaba ɗaya wanda suka gabata wanda muka ambata.
Wa zalika anna na'lamu min dini sihhati sahabati wa adatihim mubadaratuhum ila tasdiq jami'i ahwalihi.
Ma'amala ya ce wa zalika, abin da ko ya sa muka ce salafu sun yi ittifaki, ya ce shine anna na alamu, mu mun sani ko, ya ce anna na alamu, mu na alamu mun sani, min dini sahabati, a cikin biyayyar sahabbai ko da suke wa annabi, wa adatihim, da yanda al'adar su ma take ko, suna zaune sai an ce sai tsuntsu ya iya sauka a kansu ma ya tsaya a kansu ya tashi, saboda sun koyar da kai ba ma sa iya daga kansu su kalli annabi saboda jin nauyinsu. Al'adar su kenan ko. Mubadaratuhum, da gaggawa, ila tasdiqi, zuwa wato gaskata jami'a ahwali, dukkan halayensa, da lafiya ne ba lafiya, da kaza ne, da dukka shine jami'a ahwalihi ko, duk halayen da annabi yake a ciki sai kaga suna gaggawar gaskata wannan. Yawwa.
Wasiqati bi jami'i ahwalihi.
Wasu kati ko da kuma siƙa, shi ma dai sabati kenan, tabbatarwa bi jami'i akhbarihi, da dukkanin labaran da ya faɗa za su tabbatar da gaskiyar abin.
To fi ayyi babu kanat.
A kowane Fi ayyi babin kanat, ita wannan ahbaru din a kowane babi zancen ya zo, babin siha ne ko babin madara ne, babin yadda ne ko babin fushi ne, ko babin lafiya ne ko babin rashin lafiya, a gida ne ko a gurin yaƙi, duk shine fi a cikin wannan babi na isma, ismatin rasuli kenan ko, duk suke sun yadda da wannan.
shay'in waqa'at.
Wa an ayyi shay'in waqa'at, kuma labarin da zai faɗa kowane akan duk abin da ya faɗa, jiddi ne ko hazali ne, to duk wannan za sun yi imani da wannan.
Wa annahu lam yakun lahum tawaqqufu wala taraddud fi shay'in minha.
Kuma abin da zai daɗa tabbatar maka da cewa su salafu suna gaggawar miƙa wuya ga duk abin da annabi ya faɗa, wa annahu lam yakun lahum, ai ba a taɓa samu daga gare su ba, su salafu kenan, tawaqqufin tsayawa, manzo Allah ya faɗi wata magana ko sai su tsaya su yi me, wala taraddudun ko su taraddadi fi shay'in minha, daga cikin duk labarin da zai faɗa ko.
Wala istisbat.
Wala istisbatun an halihi, kuma ba sa tsayawa suna neman tabbas akan abin da ya faɗa, su ce ya Rasulullahi, mun ga wannan, mun ga kayi magana ka ce kaza, amma mun ga a cikin ɓacin rai kake, shin wannan magana da ka faɗa daidai ce ko ba daidai ba, wahayi ne ko ba, an taɓa ji ba a taɓa ji ba ko? Shine istisbatin, si tambaya sai ya Rasulullahi ka faɗi kaza, to me kenan, mun ga wannan halin da kake cikin kaza da kaza ko? To duk salafu ba a taba jin sun yi wannan ba.
عند ذلك
A lokacin da wannan abun ya afku.
هل وقع فيها سهو
Amla. Sun taɓa tambaya na su ce ya Rasulullahi, wannan zancen da ka faɗa su hau kai ko amdi kai ko galaɗi kai? Ba su taɓa yi ba. Wannan shi yake tabbatar da ashe duk halayensa gaba ɗaya ya zamanto wahayi, ya zamanto yana da isma a ciki kenan. Inda akwai wani wato ɗarɗashin sha'ani irin wannan, da su za a fara jin sun nemi istifsar, sun nemi a yi musu bayani.
ولما استج ابن أبي أقيق.
Kaga lokacin da aka rage sallah, ai kaga an faɗa ko zaliya dai ne, ai yayi tambaya, ya Rasulullah, an rage sallan ne ko kuwa mantuwa aka yi ko yawwa? Saboda wannan ai an yi ne dan a sanar da ɗan baya cewa an kaza ya same ku, to ga yanda za ku yi, ko kuma aka zo aka yi abin a aikace. Shi yana buƙatar a aikace, sai aka yi shi a aikacen ko. To shine walamma ihtajja ibn abil haqiqi ko lokacin da ibn abil haqiqi al-yahudiyu ko wani ba yahude da yake cikin wata ƙungiya sunanta Abul Haqiqi, sunan ƙungiyar su kenan ta ita Yahudawa, kamar ka ce Asha'ira ko Maturidiya ko ka ce sunansa Shi'a, da duk waɗannan, to su ma sunansu Abul Haƙiƙi. Abul Haƙiƙi shine asalin wanda ya kafa ta, to sai ake dangana ta da shi. Ba Yahude ne ko yawwa, shine lamma hitajja, yayin da ya kafa hujja shi ibn abil haqiqi al-yahudi ko ala Umar, ya kafa wa Sayyidina Umar lokacin halifa Sayyidina Umar ne, sai ya kawo wata hujja ya kafa wa Sayyidina Umar. Za a faɗa hina min Haibara bi sallallahu alaihi wasallam allahum ko sai ya kafa wa Sayyidina Umar hujja hina ajlahum, lokacin da Sayyidina Umar ya kore su min Haibara, daga Haibara. Haibara dab da Madina take, kusa da Madina take Haibara, ba ta da nisa, in kilomita kaɗan ne, ba da yawa ba. Kuma duk gaba ɗayansu tun kafin Annabi ya zo Yahudawa ne a ciki. To kuma suna taiwa musulunci da Annabi makirci. Ai su ne wanda sira ta gaya mana cewa an samu wata rashin fahimtar juna tsakanin wani Bayahude da wani musulmi, sai manzo Allah ya tafi can unguwar ta Haibara din, ya je ai sulhu ko an zo an zauna, sai suka yi shimfiɗa an zauna, ashe sun shirya makirci cewa sai aka zauna a jikin wata katanga, jikinta kuma kaman bene ne, sai suka shirya za a kewaya ta baya a jeho Annabi alaihi salatu wasalam katan dutse ya faɗo masa a huta ko dama shi da sayyidina Abubakar suka je su bi kawai, sai sayyidina Jibril ya zo ya gaya masa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma ka tashi ka koma waƙa ko. To makirci iri iri, babu abin da ba su yi ba. To shi ne Annabi ya ce lallai akwai lokacin da zan kore ku daga wannan Haibara ɗin. Shi ne bi ikirari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko lokacin da Sayyidina Umar ya kore su min Haibara, daga garin Haibara, bi ikirari Rasulullahi, da zance da tabbatar da manzan Allah ya tun lokacinsa, lahum, gare su ko.
واحتج عليه عمر رضي الله عنه قوله صلى الله عليه وسلم: بك
Na'am. Wa hatajja ukhrijta min Haibar. Wa hatajja alaihi Umar, wato shi wannan Abil Haqiqil Yahudi ɗin, lokacin da sai na Umar ya kore su bayan sun sake ci gaba da shakiyanci, bayan annabin ya yi wafati, sai na Abubakar ya zo ya ƙyale su suka ci gaba da abin da suke. Shi ma sai na Umar da ya zo farkon hilafarsa ya ƙyale su, to sai ya ga abin nasu kuma dai da gaske suke ƙara nisa suke, shine sai ya ce to duk su tashi su fita su ba Haibara. Shine shi wannan Abul Haqiqil Yahudi din ko yawwa, sai wa hatajja alaihi Umar, kaman ya nuna cewa dan me zaka ce mu fita ko To shine sai na Umar ya kafa masa hujja bi qaulihi sallallahu alaihi da faɗa annabi da ya ce ga abin da annabi ya ce kenan lokacin da suka dinga makirci, sai annabi ya ce kaifa bika, yaya kai wannan ba yahude ko iza ukhrijita, in aka fitar da kai min Haibara, aka fitar da kai daga Haibara, aka kore ka, ya za ka ji ko? Yawa, to shine sai na Umar ya gaya masa ya ce abin da yasa na fitar da ku tun asali annabi ya ce ya faɗi wannan kalmar cewa za a kore ku, to lokaci yayi ni ne zan kore ku din ko? Yawwa. Faqala
ويقول اليهودية
faqala al-yahudi ko kanat
كانت هزيلة من أبي القاسم.
min Abil Qasimi. Faqala, sai wannan ba yahude ya ce da Sayyidina Umar, au to ai wannan magana da ka faɗa da kace wai kaifa bika, wai Abul Qasim ne ya faɗa ko, ai kana huzailatan, ai sirri ne kawai irin na Abul Qasim ko, sirri ne, zance ne kawai mara ma'ana shi. Kaga dama haka ake yi wa annabi abin nan ko kinaya ko lakanin sa Abul Qasim ko. To shine sai ya ce da shi huzailatan min Abul Qasim, ai zance ne, sirrin zance ne kawai irin na Abul Qasim.
فقال له عمر فقال له عمر: كذبت يا عدو الله.
Kuma sai na Umar ya ce daman ka san sai na Umar akwai zafi. Ya ce kazabta ya du wallahi, ƙarya kake maƙiyin Allah ko, ƙarya kake, da gaske ya faɗa, ba wai da wasa ya faɗa ba, huzailatin ba ne, ba sirri ba ne, sai kun fita duk abun ku, sai kun fita.
وأيضا فإن أخباره وآثاره وسيره وشمائله يؤتنا بها مستلقى تفاصيلها.
Tafasiluha. Wa aidan, kuma dai a cikin abin da zai daɗa tabbatar maka da ittifaƙin salafu, malam ya ce fa inna akhbarahu, to mun duk zantuttukan annabi alaihi salatu wassalam, wa asaruhu da asarunsa, wa siyaruhu da tarihinsa da sirarsa, wa shama'iluhu da ɗabi'unsa da halayensa ko mu'tanan, abin lura ne sosai. Duk malaman tarihi da malaman sira sun bibiyi wannan sosai kuma sun riƙe ko muƙutassan tafasiluha, sun bi ɗaiɗaikunta dalla-dalla, duk sun bi sun tsefe sun komai ko duk an yi wannan.
ولم يرد في شيء
Kuma walam yarid fi shay'in minha istidrakuhu sallallahu alaihi wasallama ko, kuma ba a taba ji a cikin wannan tsatsefewa da suka yi ba da tsananin lura da waɗannan halayen nasa ba, ba a taba jin wani abu ya abku minha daga cikin labaransa ko zantuttukansa ba.
لثقل
An samu istidrakuhu sallallahu alaihi wasallama, an samu yayi istidraki. Istidraki shine ka faɗi wani abu daga baya ko daidai ko ka manta wani abu, sai wani ya zo sai ya tuna ma ko sai ya ƙara wannan abin da baka faɗa ba, sai a ce ya masa istidraki. To ba a taɓa ji annabi ya yi istidraki bayan ya faɗa abu ba, kuma wata rana ya ce galaɗi ya yi ko amdi ya yi ko sahau ya yi ko shi ne.
لثقل
Saboda wani galaɗi cusa a haɗa abu da wani wanda ba gidansu ɗaya ba.
في قول
A zance ne wanda ya faɗa
قاله أو إترافه بوهم
ko kuma itirafinsa, ya yi itirafi bi wahamin da mantuwa, shine ya furta ya ce ai na manta ne na ce kaza ko, shi ma duk ba taɓa ji ba fi shay'in ahbara bihi, a duk irin zancen da yake yi gaba ɗaya tun daga farkon rayuwarsa har lokacin wafatinsa, ba a taɓa jin haka ba.
في شيء أخبر به. ولو كان ذلك لنقل كما نقل من قصته عليه السلام ورجوعه صلى الله عليه وسلم أما أشار به على الأنصار.
Na'am. Na'am, fi talqihin nahali ko ya ce malam ya ce walau kana zalika, da a ce wannan abin da muka faɗa ya abku ko ya bayan ya yi magana wani lokacin ya yi istidraki, ya ce ba daidai ba ne ko gashi gashi ko, ya ce na nukila, ai da an hakaito da an ɗauko mana wannan labarin ba za a bar shi ba ko, kama nukila, domin me isa ai gashi an ɗauko mana nukila, an ɗauko mana ƙissatihi alaihi salatu wassalam, ƙissar annabi alaihi salatu wassalam Ruju'uhu, dawowarsa daga abin da ya faɗa, dawowarsa daga abin da ya faɗa, ya dawo akan wannan sallan salama ko kam amma ashara bihi alal ansari, abusa abin da ya gaya wa mutanen ansaru ko fi talqihin nahali ko a cikin wato a cikin talqihi na annahali.
أما أشار به في تلقيه
Wata rana manzo Allah alaihi salatu wassalamu yana tafiya a cikin Madina. To shi al'adar su mutanen Madina manoman dabino ne. Duk wanda zai gani har yanzu zai ga akwai dabino da yawa a cikin Madina. To wata rana yana al'adar su akwai dabino kala-kala. To sai su ɗauko namijin wani dabino sai su zo su haɗa da na macen dabino. Duk sun san wannan, sun san namijin, sun san na macen, sai a yi musu kaman aure a haɗa su. To in Allah ya dan aka tashi zaka ga sun zuba 'ya'ya mai yawan gaske. To wata rana annabi yana tafiya a cikin Madina sai ya gansu suna yin wannan, ya ce me wannan? Ya ce ai suka ce ai Rasulullah, ai mutun jahiliya haka muke yi, a haɗa namiji da mace, sai mu haɗa su guri ɗaya a cakuɗa su, sai ka ga an sun samu sun yi ‘ya'ya mai yawa. Sai manzo Allah ya ce in ba ku yi wannan ba ma za su yi ‘ya'yan da yawa, ba sai kun yi wannan ba ko? To tunda yanzu nan muka gama faɗa mu badaratun da ya ce abu yanzu nan za a yi, yana ce akan kowa sai aka fasa, sai ba a yi ba ko? To amma da lokacin yin abu yayi sai ga dabino bai ba, bai yi yanda aka saba ba ko? Yawwa, sai baya sosai bai yi 'ya'yan ba. Sai suka zo suka ga annabi alaihi salatu wasalam ko? Zai ƙara bayani watakila a ciki, amma dai sira ce mashahuriya wacce an santa a tarihi. Wanda Allah ya ce to ai ku kun fi ni sanin harkar duniya ku. Wannan ba sana'a bace da kasuwanci, kun fi ni sanin wannan ko? Saboda haka tunda haka ne ku je sai ku je ku ci gaba da abinku. Damun wancan ne na faɗa ne a matsayin kamar ra'ayina da fahimtata, amma ku kun bi ni sanin harkokin yau da gobe na duniya. Sai ku je ku yi abinku.
وكان ذلك رأيا لا خبرا.
Malam mai ashafa ya ce to wannan abin da ya faɗa fa a ra'ayi ne ya faɗa, la habaran, ba habari ne aka yi masa wahayi da zaka ce an samu wancan amdan ko sahawan ko kaza ba.
To wa gairu zalika min al-umuri allati laysat min hadha al-babi.
Da ma wasu zantuttuka da annabi ya waɗanda suke laisat min hazal babi, wanda ba sa cikin babin ismatin rasuli na usulul dini da aqaidit tauhidi. Waɗannan ai duk sun shafi abu yau da gobe ne na duniya ne ko?
Ka qawlihi wallahi la akhlifu ala yaminin fa ara ghayraha khairan minha illa fa'altu alladhi halaftu alayhi
Me ha ci gaba.
wa kaffartu an yamini
An yamini. Misali malam ya ce kamar misalin faɗa annabi da ya ce la a halifu ala yaminin, ya ce wallahi ba zan rantse a kusa yamini in yi rantsuwa cewa ba zan yi kaza ba ko sai na yi kaza ko yawwa fara gairaha hairan, sai in ga abin da na ce sai na yi, sai in ga rashin yin ya fi alheri, ko abin da na ce ba zan yi ba sai na ga yin ya fi alheri. Ya ce ko illa fa'altu allazi halaftu alai, sai na rantse da abun ai sai na aikata abun da na rantsan ba zan yi ba, sai tunda na rantse to zan sai in yin tunda shi yafi alheri.
illa fa'altu.
Amma me zai biyo baya? Wa kaffartu an yamini, sai in yi kafarar rantsuwa ko yawwa, saboda ai wannan shi yafi alheri, tunda ko shi yafi alheri to shi ya kamata a yi. Ai wannan duk ana yi ne a sanar da mu, mu ne masu yawan rantsuwa ba gaira ba dalili ko? To in kai rantsuwa irin wannan to kaga kafara ta kama mutum in dai ya ga abin da zai yin ya fi alheri ko abin da zai barin ya fi alheri ko? To shikenan dole sai mutum ya yi kafara.
To wa qawlihi innakum tahtasimuna ilayya ala hadisa.
Haka nan da faɗarsa kuma da ya ce innakum tahtasimuna ilayya ko ku kuna wato kuna yin husuma ku kawo hukunci gurina na abin da ya shafi duniya ko kuma sai in muku hukuncin kuma Daga baya sai kuma wata shaidu su zo wanda suke suna nuna wancan da aka yanke hukunci ba shi ne da gaskiya ba, wancan ne, sai a ƙwace gaskiyar a bawa wancan.
To.
Alhadisa, mala ya ce ka karanta ƙarshen hadisi.
Wa qawlihi iski ya Zubairu hatta yabluga al-ma'u al-jadra kama yusna سنبين كل ما في هذا من مشكل ما في هذا
Kama sani bayyana kullum min fi haza. Yawwa, kaman hadisin da annabi ya ce da shi iski ya Zubairu, shayar da ruwa, ka ta shayar da ruwa har sai ya cika ko ina da ina. Mala ya ce amma duk zama mai bayanin waɗannan dalla-dalla abin da yake kawo mushkila.
كما كل
Kullum ma fi haza min mushkilin ma fi haza babi, abin da zai kawo mushkila a cikin wannan babu, wallazi ba'adahu, da abin da ma zai zo nan gaba insha Allahu ta'ala, ma ashbahihi ma ko da abin da ma duk ya kama da waɗannan, duk malam yayi alƙawarin in Allah ya da zai mana bayanin su.
والذي بعده إن شاء الله. حقه ما أشباههما وأيضا وإن الكذب متى عرف من أحد في شيء من الأخبار بخلاف ما هو على أي وجه كان أستريب بخبره وتهم في حديثه.
To kuma dai na Na'am, malam ya ce fa innal kaziba ko to duk lokacin aka samu wato saɓanin gaskiya, mata urifa aka gano saɓanin gaskiya min ahadin fi shay'in, a kowane mutum ne a cikin wani abu, min al akhbari na daga cikin labarai da zai rawaito ko bi hilafu ma huwa, saɓanin abin da yake kai wa saɓanin abin da aka san annabi da shi, wani mai ruwaya ya rawaito wani abu na ƙarya ko ala ayyi wajahin, ta kowace fuska ce ko, to kana usturi ba bi habarihi ko sai a mayan masa da labarinsa gurinsa, wattuhuma sai a tuhume shi fi hadisi a zancensa, a ce sai an binkita shi an tabbatar cewa shine yayi ƙaryar kenan.
ولم يقع وتهم ولم يقع قوله في النفوس موقعا.
Wannan abu ba zai taɓa faruwa ƙauluhu zancen nan na mai abin nan ba fin nufusi a cikin zukatan waɗanda suke mauƙi'an ya samu guri a cikin muminai, ba zai samu guri ba.
ولهذا ترك المحدثون والعلماء الحديث عمن عرف في الوهم والغفلة
Wal gafalati wasu ilhibzi. Ci gaba wa kasaratil galadi ma'a siƙatihi.
وكثرة الغلط ما أسكته.
Ka gani malam ya ce saboda a kauce raba ƙarya a cikin zancen annabi, ya ce tarakal muhaddisuna, malaman hadisi suka bar, wal ulama'u da malamai ma na fiqihu da sauran tauhidi suka bar alhadisa, duk wani hadisi amman urifa bil wahami, wanda aka san wanda ya rawaito hadisin yana da wahami. Ka gani idan manzo Allah ya ce jalasa, kaga jalasa zama ne a cikin hadisi ya ce jalasa ko yawwa, ka'ada shi ma zama ne, jalasa ya zauna, ka'ada ya zauna. To a hadisi annabi jalasa ya ce, sai mai ruwa ya yi wahami sai ya ce ka'ada misali, ko ba su karɓi hadisin ba, ba su yarda da shi ba, sai dan me za ka canja wannan lafazin? Ai akwai wata hikima a ƙarƙashin wannan lafazin da annabi ya faɗa, ya fi ka sanin ƙa'ada da jalasa ma'anarsu ɗaya ne, ya ƙi ya ce ƙa'adan ya ce jalasa, shi ne tuhuma bil wahami kenan, yayi wahami malam. Wal gafalati da kuma sakaci gafala ko wasu ilhibzi, wanda ba shi da hadda kwakwara hadda, ba shi da ƙarfin hadda, ba zai iya haddace tartar abin da ya ce ɗin ba, ko bayan wani lokaci ne ko shekara ne ko bacci yake aka tashe shi zai kawo abin dalla dalla ce. To in ba shi da wannan su ilhibzi ne, ba za su karɓi hadisin ba.
وكثرة الغلط
Da kuma mai yawan galaɗi ya cusa wannan da wancan.
ما أسكته.
Kuma fa duk wannan fa da aka faɗa fa ba wai ana nufin wai gama garin mutane ba, a'a siƙa ne. In an ce maka siƙa wato an yadda da shi yana da ilimi, amma in dai za a samu ɗaya daga cikin wannan lissafin da aka yi, to gaskiya suna tuhumarsa.
Ba za su karɓi hadisinsa ba. Saboda me? Saboda martabar annabin da yake da ita, ka aje a faɗi wata kalmar da ba shi ya ce ba, ba za su yarda da wannan ba.
Wa aidan inna ta'ammud al-kadhabi fi umur ad-dunya ma'asiyatun.
Wal iksaru minhu kabiratun.
Kabiratun bi ijma'in musqitin lil
Na'am, shikenan. Wa aidan, haka nan ma kuma, fa in ta'ammada al-kaziba, ko idan shi mai ruwaya ko da gangan yayi ƙarya a cikin hadisin da ya rawaito, amma a cikin ko kuma yayi ƙarya fi umurin duniya, a cikin al'amuran duniya, ba a cikin al'amarin shari'a ba, ba a cikin usulul dini ba, ba a cikin aqaidut tauhid, a cikin al'amuran duniya ne sai ya ƙarya. Jiya ai mun faɗi wani babban malami ko hafizin hadisai, amma Buhari da ya zo zai karɓi hadisi a gurinsa sai ya gan shi da ƙwarya, ko tunkiyarsa ta tsinke, yana so ya kama ta, sai ya nuna mata ƙwaryar kamar da wani abu, ashe ba abinci a ciki. Tana zuwa sai ya kama ta. Buhari sai ya tashi kawai ya juya, kace ya haka? Ya ce ba yawa tunkiya ƙarya ma, ballantana Annabi alaihi salatu wasallam. Zai iya yiwa tun da ya ƙarya to yana yin ƙarya kenan. To shine wannan aka ce ko fi umurid duniya, idan yayi da gangan ya ƙarya a cikin al'amuran duniya, ma'asiyatin ya ma a cikin al'amuran duniya fa ya zamanto yayi ma'asiya, yayi saban Allah.
Wal iksaru minhu.
Idan kuma ya yawaita yawan yin ƙaryar ma a cikin al'amuran duniya ba, To laifin ma ya zama kabira.
kabiratu.
Idan so ɗaya ma'asiya ce wacce take ƙarama, amma in ya ƙara ko abin nan, to ta zama kabira bi ijma'in. Wannan ijma'in malamai ne haka. Kuma musqidin lil muru'ati, yin ƙarya a cikin al'amuran duniya mai zubar da mutunci ne.
Wa kullu hadha mimma yunazzihu anhu mansubun nubuwwati.
To ya kamata mu fahimta cewa fa duk wannan abin da ake faɗa fa cewa mai ruwaya ne fa in ya ƙarya aka ce mutuncinsa ya zube a cikin al'amuran duniya, to duk wannan fa mimma yunazzihu anhu, wani abin da ake tsarkake fa anhu Annabi alaihi salatu wassalamu ne mansibin nubuwati. Wannan ba zai taɓa yiwuwa a ce mai ruwaya in yi wancan yana da zunubi, kuma wai a ce mai mansibin nubuwati shi zai yi haka. Wannan ba zai yi ba. An tsarkake duk wanda yake da matsayi na annabta, ya wuce nan, ba zai waɗannan ba.
Wal marratu wahidatu mimma yustashab wa yustashna'u mimma yuhillu bi sahibiha
minhu yustashab wa ziri bi qa'iliha
bi qa'iliha lahiqatun
bizalika. Wal marratul wahidatu, malam ya ce duk wanda zai yi ma ƙaryar koda so ɗaya ne ko fi ma yustabsha'u, ko a cikin abin da zai dan faranta wa wasu rai, ya sa a ɗan yi tabshiri, a ɗan yi murmushi, a ɗan ji daɗi, ko kuma wa yustashna'u, ko kuma a ɓata wa wasu, mimma yahillu, abin da zai wanda zai saukar da kimar sahibuha, ko wanda aka yi wa ɗin, waye zari kuma yawwa ya zari bi ƙa'ilaha, ko kamar ya tozarta wanda ya faɗa ɗin. Ita ma lahiqatun bizalika, tana cikin mushkilin lil muru'ati, tana cikin ma'asiya, tana cikin kabira kenan.
Wa amma fi ma la yaqau hadha al-mawqi'a.
Amma duk abin da ba a irin wannan salon ya zo ba,
fa in adalnaha min as-sagair,
idan muka sanya ta a matsayin laifuffuka ne ƙanana,
hal tajri ala hukmiha
fil hilafi fiha yanwa
fiha mukhtalafun والصواب.
Fa hal tajri ala hukmuha, to saga'ir ɗin wai su ma idan suka zo a cikin irin wannan hali, to za a ba ta hukuncin wancan na ma'asiya da kabira. Ai fil hilafi fiha, an yi saɓani a cikin haka, mukhtalifun, an yi saɓani dai, wasu sun ce eh za a bata, wasu kuma sun ce ai saga'ir ne, ba za a bata wannan hukuncin na cewa ma'asiya ce kuma in ta yi yawa kabira ce.
Fihi sawabu nubuwwati.
Na tanzihun Sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da yake daidai, in ji malam mai ashafa, a tsarkake annabi, tanzihun nubuwati, a tsarkake annabta, kowane annabi kenan, an qalilihi wa kasirihi.
عن قليله وكثيره.
Duk wannan da muka faɗa cewa a faɗi wani abun da ba daidai ba dan a ɗan kaman a ɗan yayyafa wa abu ruwa ya ɗan yi sanyi, ko kuma a yi wani abu dan wani ya yi wani abun da ba daidai ba, a nuna masa ba daidai ba, ɓata masa, a faɗi saɓanin haka a cikin haƙƙin annabci ko gaba ɗaya, shine aka ce to wai za a bata hukuncin waɗancan ne ko ba za a bata ba, an yi hilafi. Amma malam ya ce gaskiyar al'amari duk annabci an tsarkake su daga waɗannan, ɗan ƙanƙanin abu ne ko mai yawansa ne, da mantuwa aka yi ko da gangan aka yi.
وساوه وعمده. إذ أمدة النبوة بلاغ.
Albalagu kenan ko? Ai duk abin da kaga annabi ya yi gaba gaɗi, balagu ne, isar da saƙo ne, ce aka yayi don ya isar da saƙo ɗin, ko? Ce aka yayi. Yanzu ba yanzu nan muka faɗi abin da aka yi sahu a cikin sallah ba, aka yi raka'a biyu aka yi sallama mai huɗu kuma, ko? Sallar la'asar aka yi biyu, ai cewa aka yi yayi sallama, haka ake so kai saboda al'ummar ka su koyi yanda ake yi. Me ba sahu ba ne, ba kuma amdu ba ne. In ma amdin aka yi to can in dai balag ne, in dai ya shafi usulul dini ko ya shafi a ka'idar tauhidi, wahayi ne, Allah shi gafarta.
To والإعلام والتبين
Da kuma sanarwa ne, wata bayini da bayyana wa al'ummarsa duk yanda abu yake, wata sadiqun da kuma gaskatawa ma ja'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, da duk abin da annabi ya zo da shi, ko ta irin waɗannan halin ne wahayi aka yi masa.
تصديق ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وتجويز الشيء من هذا قادح في ذلك ومشكك فيه مناقص للمعجزة
Idan kuma malam ya ce mu daman mun ce as-sawabu tanzihun nubuwati, ko tsarkake annabi. To idan ka halitta wata jawizi shay'in, idan mutum ya halatta shay'in wani abu, halatta wani abu min haza daga cikin wannan da muka faɗa, ko na a faɗi abin da ba haka ba dan wani hali, ko ya ce kadihun, ai wannan mummunan abu ne fi zalika a cikin haƙƙin annabawa, su ka suna da isma, wa mushakkikun fihi, kuma zai sa a yi ringa yin shakka a cikin irin wannan, mai warwarewa ne lil mu'jizati ga mu'jiza.
ومشكك مناقض للمعجزة.
Eh, wawada haka shi sa ya ce tanzihu nubuwati tun da farko ma, sai ka tsarkake annabawa duk abin da a cikin waɗannan.
To فلنقطع عن يقين أنه لا يجوز على الأنبياء
Kawai mu yanke falnaƙaɗa, malam ya ce mu ma yanke gaba ɗaya, kawai mu ƙudirce ko an yaƙinin abu sa tabbas an ai ba zai taɓa yiwuwa ba, la ya juzu, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai halitta ba alal anbiya'i ko abu sa annabawa hulfun fil qawli, saɓani a cikin abin da za su faɗa, su faɗi abu kuma a ga sun zo aikata, wasu sun aikata wa wani wannan ɗin ko ba za a taɓa gani wannan fi wajahin minal wujuhi, ta kowace fuska ma.
to عن يقين بأنه لا يجوز على الأنبياء خلف في القول في وجه من الوجوه. To لا بقصد ولا بغير قصد.
Ko da nufi ko ba da nufi ba, duk ba za su yi ba.
To ولا نتسامح ما من تسامح في تجويز ذلك
Fi tajawuz zalika alaihim, malan kenan ko ya zara takobi kenan, ya ce wala na tasamahu, kuma ma bari in ja kunne, mu fa ba za mu yi musamaha ba, ba za mu daga kafa ba, ba za mu saurara ba. Na tasamahu kenan, ba za mu taba saurara wa wanda shi ya wato ya saurara ya yadda da cewa bi tajawiz zalika alaihim, ya halatta wai za su iya faɗar zance su yi saɓanin wannan, su saɓa a gurin aiki, ko su yi zance wanda yake na al'amuran duniya ne, wanda zance saɓanin gaskiya. Mala ya ce ba za mu yi musamaha a cikin wannan ma.
حال السهو فيما ليس طريقه البلاغ.
A halin sahawu ne, fi ma laisa dariquhu albalagu, a cikin duk abin da baya cikin usulul dini da kuma a ka'idar tauhidi da muka faɗa, baya cikin wahayi, baya cikin abin da zai isar da sako ba. Mala ya ce Mala ya ce i to ko da yake i na'am.
نعم. Wa bi annahu la yajuzu alaihim al-kadhibu.
Ko da yake ba zai halitta a gare su su yi, ba zai halitta a gare su ƙarya ba qabalan nubuwati ko tun ma kafin annabci.
Walal istisamu.
Walal ittisamu biha ya ga fi umurihim, haka nan ma kuma ko da ittisami fi umurihim ko yawwa da bayan annabcin ma ya zamanto sun ittisam ko fi umurihim ko a cikin duk al'amuransu da ma halayen da suke ciki na duniya ɗin gabaki ɗaya.
Domin
Domin in ka halatta aikuwar wai kazibu a duk wani annabi ko to ai kana ya zari wannan ai yana zubar da mutunci ne ko ya kuma yana kawo kokwanto a cikinsu, a dinga kokwantansu. Kuma gaskiya wannan yana korar da zuciya, duk zuciya salima za ta dinga raurawa, ta dinga tunanin wanne ne gaskiya wanne ne to ba gaskiya ba, ko an ta sadiqihim a bisa gaskiyarsu Bayan abun ya afku.
ba'du. Wanzur ahwalan asr nabi sallallahu alaihi wasallam min quraish
wa gairiha ko
min al-umami wa su'alihim an halihi fi sidqi
lisanihi. Malam ya ce karibi halin zamanin da annabi yayi ko wataƙila tun ma kafin a aiko shi min ƙuraishin da irin abubukan da ƙuraishawa tsakaninsa da ƙuraisha tun kafin ya zama annabi ko wa gairuhum da wasu ƙuraishawa ma min al'umami daga cikin al'ummomin larabawa ko wasu alihim da yawan tambayar da suke an halihi ga halayen annabi fi sidiqi lisanihi a cikin gaskiyar jancan shi ko shi su da kansu suka sa masa suna al'aminu ko su suka sa masa tun kafin annabcin fa kenan, shine asarin nabi, ka duba ka gani. Duk wani mai wani abu mai muhimmanci wanda yake jin tsoron taba shi gurinsa zai kai ya ce ya ajiye ko to saboda gaskiyarsa kenan ko. To kuma ta yaya za a ce wai a cikin al'amuran duniya wai za a iya zai iya halatta a samu wai sabanin gaskiya a ciki bayan tun kafin annabcin ma babu wannan, ballantana kuma bayan annabcin ko.
Wa urifu bihi min zalika.
Da kuma abin da aka san su Qurayshawa bihi da manzan Allah na daga halinsa min zalika daga cikin wannan siffofi da suke faɗa.
Wa tarafu bihi mimma urifa.
Da kuma itirafin da suke yi wanda aka sani wanda suke itirafi bihi ga manzan Allah ko su ce ai Muhammadu al-Aminu ne ko
mimma urifa.
Daga cikin abin da aka sani tarihi ya rawaito.
Wattafaqa an-naqlu ala ismati nabiyina
sallallahu alaihi wasallam minhu qablu wa ba'du. Yawwa wattafaqan naqalu duk masu wato naqalu sawa'un masu ruwayar hadisi ne, duk masu rawaito hadisi, sawa'un masu ruwayar sira ne, duk masu littattafan sira da tarihi da suka rawaito, duka babu wanda ba su haɗu sun ɗauko sira annabi alaihi salatu wassalam tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa ba, duk sun ɗauko wannan labarin na cewa ga shi tun kafin a aiko shi irin halayen da yake da shi na tsantsar gaskiya wanda Ƙuraishawa duk inadinsu amma sun tabbatar da haka ko. Saboda haka an tabbatar da ismatu nabiyina, an tabbatar da kariyar da annabi yake da ita ko minhu daga cikin wancan ya faɗi abin da ba daidai ba ko kabalu tun kafin annabci wa ba'adu da bayan annabcin ma duk an rawaito an sani ba a taɓa ji ba ko.
وقد ذكرنا من الآثار فيه في باب الثاني أول الكتاب ما يبين لك صحة ما أشرنا إليه.
Malam dai a taƙaice yake ce mana daman can mun faɗa ya faɗa mana min al-asari na daga asari ko fihi a cikin sha'anin annabi fil babi sani a cikin babi na biyu awwalal kitabi tun can farkon littafi kafin a zo nan yayi cikakken bayani ma yi bayyana laka abin da zai bayyana maka Sihhatu ma asharna ilaihi, an ingancin abin da muke ta faɗa muke nunawa na ismatin nabiyu a cikin al'amuran addini ko a cikin al'amuran duniya, a halin bacci ko a halin farke, a halin rashin lafiya ko ya ce duk mun yi wannan cikakken bayani a babi na biyu a farkon littafi. Mai so sai ya koma can zai ga irin cikakken bayanin da malami a shafa yayi kenan.
Faslun.
Na da saura aiko saura nawa? Bismillah. Ko ɗan kaɗan ne ai za a yi in ya rage kaɗan. Bare ma yana da yawa wannan, gara a rage. Na'am.
Fa in qulta fama ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallama fi hadisi sahawi.
Na'am.
Alladhi haddathna bihi al-faqih Ishaqa Ibrahim bin Ja'far. حدثنا القاضي أبو أصبغ ابن سهيل حدثنا حاتم بن محمد حدثنا أبو عبد الله بن فخار حدثنا أبو عيسى حدثنا عبيد الله حدثنا يحيى عن مالك عن داود بن حسين عن أبي سفيان مولى أبي ابن أبي أحمد أنه قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول صلى الله عليه وسلم صلاة العصر فسلم
في ركعتين
ذو اليدين فقال يا رسول الله أقصرت الصلاة أم نسيت؟
نعم. Fasalun ko?
الله صلى الله عليه وسلم كل ذلك لم يكن.
To. To malam ya ce fasalun wannan kuma shi ma fasali ne, shi ma dai duk ya shafi irin wannan abubukan duk da muke faɗa na samun zantuttuka ko wani ayyuka na annabi da sauran annabawa wanda a zahirin abun za ka ga akwai wata matsala a ciki a zahirin zancen, amma a baɗini a gurin fassarar malamai to akwai fassara da za a gane. Shine ya ce to wannan ma fasali ne. Fa in qulta, in dai har yanzu kana nan kai mai tambaya ka ce da shi wai wa ma ma'ana qauli sallallahu alaihi wasallama, menene ma'anar faɗar annabi sallallahu alaihi wasallama fi hadisi sahawi, hadisin sahawi haka ake kiransa a cikin su Buhari da kuma in aka ce maka hadisin sahawi ko yawwa hadisi musi'us salati, duk haka ake ba da sunayen al'amura. Sunan wannan hadisi sahawi sunansa kenan da aka ba. To wai me zaka fassara hadisi sahawi allazi haddasna bihi alfaqihu, wanda malami masanin fiqihu ya gaya mana ko ya zantar da mu, wane ne? Yace Abu Ishaqa, shine Abu Ishaqa Ibrahim bin Ja'far. Haddathana alqadi, shi ma alqadi Abul Asbagi ne ya gaya masa ya zantar da shi, Ibn Sahal shi ma ya ce haddathana Hatim bin Muhammadin, shi ma Hatim bin Muhammadin shi ya sanar da Asbagu, shi kuma Hatim ya ce haddasana Abu Abdullahi bin Fahari ko ya ce haddasana Abu Isa haddasana Ubaidullahi ko na yana nufin haddasana Yahaya an Malikin ko an Dauda bin Husaini an Abi Sufyana maula ibn Abi Ahmada annahu qala, shi Abi Sufyanu ya ce ko sami'tu Aba Hurairata, kaga shi tabi'i ne, an ɗauko sanadi kenan ko isnadi kenan. To isnadin ya taho dardar ya zo kan tabi'i shine Sufyan Maula ibn Abi Ahmad, ya ce na ji Aba Huraira. Tabi'i daman shine wanda ya zauna da sahabbai amma bai zauna da annabi ba, shi ake cewa tabi'i. Wanda ya zauna kuma da tabi'i bai zauna da sahabbai ba sai a ce tabi'i tabi'ina ko ya to shine ya ce na ji Aba Huraira radiyallahu anhu ya kulu, yana cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal asri, manzon Allah ya sallaci sallar la'asar, fa sallama fi raka'ataini, ana yin raka'a biyu sai aka zauna tahiya sai manzon Allah ya sallama. Raka'ar sallar la'asar ko ai kowa ya san raka'a huɗu ce ko to amma ana yin tahiya ta biyu mai ai ta ɗaya Sai aka yi sallama ko? To maqama Zuliyadaini, akwai wani babban sahabi, lakanin da annabi ya masa kenan, sunansa Zuliyadaini ko?
فقام ذو اليدين.
Sai ya miƙe.
فقال:
A hadisin Buhari yake cewa ga Abubakar yana nan, ga Umar yana nan, amma abin mamaki nauyin annabi ya kasa su ce masa wai raka'a biyu fa aka yi ya Rasula. Kowa sai sun koyar da kai, an rasa inda za a yi saboda jin nauyin ba za su iya ba. Sai shi dai Zuliya dai ne kawai da Bahaushe yakan ce ɗin nan wai yayi ta maza ko? Sai shi ya miƙe tsaye ko?
فقال: يا رسول الله،
Dan an ce har sar'ani salati, kharaja sar'ani salati a hadisin Buhari, masu saurin gaggawa fita da an yi sallama assalamu alaikum su fice. Ashe tun zamanin annabi ana yi, duk wasu sun fita har sun fara zuwa gari ana cewa kai albishirin ku an rage la'asar ta dawo raka'a biyu an rage ko? Mai ruwayar haka ya ce wasu masu saurin fita har duk sun fita ma sun je suna ta cewa ai an rage sallah ta zama biyu. To su Zuliya daini sai ya tashi sai ya ce ya Rasulullahi, a kasuratu salatu, ya Rasulullahi an rage sallan nan ne, an yi maka wahayi an ce ta dawo raka'a biyu ne, shine a kasaratu salatu, an rage sallan ne amnasita ko ya Rasulullahi mantawa kai da aka zaunan tahiya sai kai tsammanin zaman tahiya ta biyu ce.
قال: يا رسول الله، أقصرت الصلاة أم نسيت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذلك لم يكن.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lam yakun, ai duk wannan abin da ka faɗa ba wanda ya afku a ciki, ba a rage sallah ba kuma ni ban manta ba. To ko a'a haba, Allah ya saka Ibn Hajar al-Asqalani ko in kaga shafukan da ya magana akan wannan ya kai mamaki.
وفي رواية أخرى:
To ya ce duk wannan bai afku ba. Ai kuwa ai a zahiri
ما قصرت الصلاة وما نسيت.
mu a gurin mu a zahiri ai kaga in amu imu ne ai dole za mu ce a ai dole ɗaya ya faru fa. Tunda asali an daɗe raka'a huɗu ake, kuma yanzu an yi raka'a biyu, kuma a ce ba a rage ba, kuma a ce ba a manta ba. Zahiri kenan ko? Tuntuni muna shi yake ta bayani ko? Nan har mun ba da misali in saurayi ya ce wani ya shigo gari, kaga a zahiri zaka fahimta, amma shi a baɗini mai maganar da wanda ake gayawa ya san abin da ake ni, bobawa sai an masa bayani zai gane. Shine duk irin waɗannan abubuwan Allah shiga fata mala sai an maka bayani fa. Mala ya ce wa fi riwayatin ukhra, a cikin wata riwayar ta dai shi wannan hadisin, maimakon da manzo Allah ya ce ko kullu zalika lam yakun, sai manzo Allah a wata ruwaya ce yayi a'a ma qasuratu salatu, ba a rage sallan nan ba fa, kuma ba mantawa ne ba.
ما قصرت الصلاة وما نسيت.
Shi yasa ɗazu na gaya muku na ce ai shi mai ashafa ya faɗa ya ce ko da amdan aka yi to wahayi ne. Kaga wannan ɗin ya ce ba ragewa aka yi ba, ba mantawa ne ba, to me kenan? Wahayi aka mun in yi haka, ko ba haka ba? Me isa? Idan sanar da al'ummata in su ma sun yi irin wannan gayan da za su yi, kuma na san za su yi hakan, ko ba haka ba? Ai haka ne ko? Wataƙila ma Allah ya taimake mu cewa a lokacin da aka yi ma wahayi ma an nuno masa 'yan Najeriya ne, saboda za mu yi ta ƙasar. Ai mana. Eh mana, ko ba haka ba? Ka gani? To mun da ba ai mana wannan ai sai mu rikice mu rasa yadda za mu. In kai biyu kai sallama sai dai ka tashi ka ƙara yin biyu. Ko? Yawwa shi. To shi kenan Allah shi gafarta mana. Tukururu ko? To ai da tunanin mu akwai masu shan wuya ne kamar mu a tukururin. Allah ya rufe asiri, Allah ya sa mu dace, Allah ya saka musu da alheri. To shine ya ce a ruwayar wannan ya ce ma qasuratu salatu, ba fa rage sallar nan akai ba, amma nasitu ba kuma mantawa ne ba ko? Alhadisa, ka karanta hadisin bi qissatihi da qissarsa. Shi dai Zulyadainin ya ce a'a ya rasul, kowa ya kasa magana, shi din da ya dage ce a'a ya rasul, ɗaya daga cikin biyun nan ya afku. Manzo Allah ya ce ba a rage ba, ba manta ne ba. Ya ce a'a ya rasulullah, a daɗa duba abin nan fa, ɗaya dai ya faru. Sai manzo Allah ya haka ya waiwaya sai ya ce da sai na Abubakar, me abin da Zulyadaini yake faɗa haka ne? Sai na Abubakar suka sun kai da kai suka ce ai haka ne ya rasulullahi. Sai kawai ya miƙe Sai aka tashi aka kawo raka'a biyu ko aka yi sajada kuma guda biyu ɗin nan, shikenan kaga har duniya ta tashi an kawo mana. Shine hikimar yin ko. Fa akhbara bi nafayil halataini ko sai ya kore da dukkan halin guda biyu, ba rage babu mantuwa, shine halataini din ko.
فأخبر بنفي الحالتين وأنها لم تكن،
Lam takun, duk wannan halin guda biyu ba wacce ta wakana.
وقد كان أحد ذلك ما قال ذو اليدين،
Kuma fa kaman yanda qala Zuliyadaini, kaman yanda Zuliyadaini ya ce a'a ɗaya fa ta abku ya Rasulullahi. Shine kuma shi ma ya ce wa qad kana ahadu zalika, kuma ɗayan fa kan ta abku. Kaman yanda Zuliyadaini ya nace akan lalle fa ɗaya ta abku ba ya Rasulullahi.
قد كان بعض ذلك يا رسول الله.
Haka ya ce in sashen wani daga cikin wannan abu guda biyun nan fa ya Rasulullahi ya abku. Sai mu kwana a nan, saura 'yan mintuna ko malam zai yi bayani shi ma irin nasa na masani a bisa wannan hadisin, dan kaga ai akwai mushkila a cikinsa ko.
Sai mu kwana.
To amma in Allah yadda malam zai mana bayani dalla dalla insha Allah ta'ala. Tunda ina ganin kaman bayanin da nisa, Malam Isa, da nisa da yawa ko ma iya karasa.
A bar shi haka saboda an zo kan gabar da ya kamata a gama.
To
Ya ce fa'alam
tunda zai fare mana.
ga mai sauraro ga abin da ya kamata.
To sai mu kwana a nan ɗin, Allah ya yarda, Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa muna fassara abin da yake daidai yanda shi mai littafi yake buƙata. To Allah ya sa mu ma haka muke fassarawa, wanda mu mai daidai ba Allah ka sanar da mu daidansa ka gafarta mana, kuma Allah ya sa a gaban mu faɗi daidai ɗin. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ba mu ikon bin tafarkin irin wanda suka bi. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana san annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
In na ga rantsuwar abin da na rantse ba zan ba shi ne mafi alheri, zan yi kafara sai ne wannan abu. To ce ala wata malam, irin garaje da mutum yake yi yanzu, in baya so yi wani abu sai sauri ya rantse dan kada ya yi abu. Za a yi ta mai magiya ya sai ce ai na riga na rantse. To ta ga wata malam, ashe babu hujja kenan tun daga hadisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ai ya ba wa kansa ansa da kansa tunda ya ce babu hujja kenan, babu hujjan mana. Kuma dama ai hadisi ya ce garaje daga shedan yake, ta'anni minallahi ko yawwa, haka hadisi ya ce garaje daga shedan yake, amma bi sannu sannu daga Allah ne. Saboda haka ko da yaushe ka bi sannu sannu kenan, ka bi tafarkin Allah. Duk wanda yake wannan garajen yake yi, ai dole ta kama shi. Ɗayan biyu dai, ko dai idan ya rantse cewa ba zai yi kaza ba, to sai dai ta zama hakan ba zai ba, ko da ya zamanto yin ya fi alheri ya ƙi yi, to kaga kuma ya saba wa yanda annabi yake, bai yi sunna ba, inda shi annabi ce idan ya ce ba zai kaza ba sai ya ga yin ya fi alheri, ko sai ka ga yayi kafara. Ai ba wai bai san wancan ya fi ba ne, kamar yadda muka faɗa a wancan abun sallan ne, duk wannan yana faɗa ne saboda ya san halinmu, an gaya masa yanda halinmu yake. Mu ne ake gaya mana don a ɗora hukunci, a ɗora mu akan tsari na hukunci cewa mun yi kaza, amma ba wai shi yana yi ne annabi dan karan kansa ba, yana yi ne dan mu ɗin ya nemo mana mafita, ya nemo mana mafita. To shine mafitar. In ne mutum zai rantse ko ɗaya irin wannan rantsuwar ce, to ɗayan biyu, ko dai ya yi abin alherin ya yi sunna sai ya kafara, ko kuma ya ƙi, to bai yi kuma sunna ba, kuma shi da kansa ya ce ba hujja, kuma ya bi tafarkin shaidan kenan. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare.
Salama yana magana, sahabbai sai tsuntsu ma saboda kunya da nauyi da suke ji na manzan Allah sallallahu alaihi ko iya daga idanu ba sa iya yi su kalli manzan Allah. Sannan kuma mala yana bayanin cewar tsuntsu ma sai ya zo ya hau kansu musamman ya hau ba saboda girman manzan Allah da suke gani. To ce a wata malam, ga zamani ya zo na irin wa'annan danganta wa'ansu buƙaƙen maganganu ga sahabbai da su iyalin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ba su ji wannan hadisin ba ne malam suke wannan bayani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ba a ce ba su ji ba, kuma lalle ba a ce a yanke a ce sun jin ba. Shi dai shirya ta Allah ce, shi yake bayar da ita. Shi sa annabi ya koya mana kullum mu ta addu'ar ko samun shirya ko Allahumma ya muqallabal qulubi ko sabbit qalbi ala dinika ko yawwa addu'o'i iri-iri wacce ta shafi wannan. Babu tsimi babu dabara, dole dai mutum sai ya iya addu'o'in da annabi yake yi ya dage yana yi. Amma zamiya da abin nan shaidan duk yana da hanyoyi tarko iri-iri. Amma daman ba da nisa ba ma nan baya ma an ka koma ka ga yanda magabatanmu suke, ba wasu shekaru ba fa, ba iyayenmu ma ba ma wai kakanninmu ba, a'a iyayenmu ma nan da za ka ga in aka ce maka wannan sharifi ne, kowa wanda yake nan gurin ya san yadda suke girmama su. Duk karatun mutum, duk karatunsu mutanen Kano ɗin nan, amma in dai an ce ma wannan sharifi ne ko bai yi karatu ba, wallahi su a gurinsu kawai su ba ruwansu jikan annabi ne shi, kuma ba ruwansu da wai yanzu zamani a ce kowa wani bakin ka da kai ka ce wani wai kai sharifi ne, kowa dai sai baki, ba ruwansu. In ka ce kai sharifi ne, su a gurinsu sharifin ne, kai sharifin ne ba sharifi ba ne ba, wannan kai ta shafa, kai tsakaninka da mai sharaftar ne. Amma su saboda wancan kakan nasu, saboda haka ba ma za su ja da cewa kai shi ɗin ko ba shi ba ne ba. Kuna ganin yadda Malam Umar Sani yake yi wa sharu a nan wurin ko? Duk da cewa dai ba zuwa nake ina gani su, amma dai yadda nake jin labari da yadda ake girmama sharu mai zama a nan gurin, saboda in an ce mutum sharufi ne. Mun ga Allah ya kyauta su Malam Isa sun malama da sun san Tijjani Sharu, wataƙila wanda suke da yawa a nan ba su san shi ba, amma dai gashi tare muka taso haka muke da shi. Amma tun muna yara ma za ka ga cewa yanda muke a gida haka za ka gan shi daban. Gashi sa'anmu ne, ba wai abin da tare muke da shi komai da shi. Lokaci ɗaya aka yi mana shayi da mu da shi da su Malam Umar Sani da shi gaba ɗaya. Amma saboda a gurin karatu in muna karatu muna ganin yadda ake musu, za ka ga yadda ake girmama su. Tijjani Sharu a nan in banda Allah ya sa ɗan uwansa Tijjani, wallahi duk girman da kake da shi in kace da shi sharifi ne to kun bata, kuma an tabbatar gaba da baya sharifin ne. To shi yasa zaka ga su mutanen da Allah ya yi musu gyaɗar dogo, Allah ya tarfa musu saboda me? Saboda suna son annabi, suna son jikokinsa, wanda yanzu shine abin ya abin nan ya ja baya. To Allah dai ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye imanin. Kullum sai ana ta addu'ar wato sabati na imanin, dan santsi ne da shi yana da hatsarin gaske, saboda shedan ta ko ina sai ya biyo. Allah ya rufa mana asiri.
Ɗaurowa take yi wata gaba aka zo da ya kamata mu ɗan ƙara haskakawa cewa shi wannan mansibin da shi yanzu malam yake faɗa cewa kar a kai shi da nisa nan baya ma shekaru 50 40 abin da ya sama daga 40 dai abin da ya can sama, wannan yana tare da ƙasar nan da kuma al'umma baki ɗaya. To haka kuma malaman su iyayen namu da kakanninmu, saboda wancan girmamawa da suke wa wannan matsayin, to su ma sai Allah ya sa ake girmama su, ba wani wanda zai wasa a gabansu. Ga Baba Tijjani yana nan da ransa, mun je 'yan leman wata rana ana bayani, magana ta subuce, sai ce da ni sai da ya rantsuwa, ni fashe ni na shi me yin rantsuwa, sai ce wallahi idan malam nan gidan ya fito ya tsaya a wajen rumfan nan ba wanda zai gifta gurin sai dai ƙaramin yaro, duk wanda ya leƙo ga malam komawa zai yi. Me wannan yake nufi? In har malami wanda yake ya shahara, malamai suna mutanen gari suna ganin girmansa, to ina kuma wanda aka ce jinin annabi ne. Ina so in kwatanta mana yanda abin yake ne da girmansa da ƙwarai, yanda kuma jama'a suka zauna lafiya saboda wannan asarar suka gani a garinsu. In dai ya kai wannan matsayin, to wallahi babu wani wasa a tsakaninsa da duk wani wanda yake Yana ƙasa da shi, sawa'un yana karatu a garinsu ko ba a karatu a wajensu. Nan nake magana, nake cewa yanzu ta kai ma a cikin karatun al'amura na mutane, saboda shigowar zamani, sai ga a cikin al'amuran ana tafiyar da cewa wannan makarantar wane, wancan makarantar wane, har makar ajiye wajen ruwa ne. To abin da nake so da Allah ya ɗora hannun maka shi ne, shi Baba Tijjani akwai ranar da bai kamata in kama kusuma wannan kuma shi ma saboda wani abu wanda ke na sirri. Ya ce akwai wanda ciki, kamar da Malam Garba yake cewa almajiran gidan da manya-manya, to ɗaya daga cikinsu dan nan malam ya tura a kira shi, ya ce wallahi sai dai shiga ban ɗaki saboda gudun kada ko laifi ya yi. Malamin nan gidan, Allah gafarta masa, jaddada masa shi ga kan namu, wallahi ya ce sai da ya shiga ban ɗaki cikin ta ruɗe, ya fito a guje na didiki, ya zo ya faɗi shi malam gani, sai ce abu kaza za a abu kaza, sai ya ajiye zuciya da ya cewa ba wai kuskure yayi ba, ba kuma ce masa wani abu za a yi ba. To haka ya kamata mu yi. Kuma na faɗi wannan ne saboda abubuwa guda biyu. Su suna da matsayin da ka kiyaye huruminsu don kada ka je ka bata musu ba tare da ko ka sani ba. Dukkan su baki ɗaya Allah annabi suka sa a gaba, kuma isar da saƙon annabi suke yi. In dai a irin wannan zubin ne, saboda a kiyaye hurumin su, lallaba a tafi tare. Don me? Saboda suna da jagorancin da kai ma an ka bi su Allah zai maka wani alheri. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a riƙa ganin girman su a cikin zuciya. An fahimta? A riƙa ganin girman malaman nan a cikin zuciya ta yanda Allah zai kyalla ya ga cewa ka girmama abin da Allah ya girmama, ka so wanda Allah ya so, ka so wanda ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dan dajiyar da zan yi cewa tabbas Allah ya saka professor da alheri. Wani abu mu a gaban mu akai, wallahi a gaban mu akai, tunda alhamdulillah shekarun sun jima nan gidan, muna nan gidan sama da shekara 40 muna taka cikin gidan nan. To ina kuma su Almadi Garba da su a nan aka tashe su, mu ketarwa muke musu. Amma na taɓa faɗa wata rana ke sama da shekara 40 muna nan gurin. Haka kenan wani abin duk a gaban mu aka yi. Allah ya saka musu da alheri. Kuma kamar yadda ta rufe yanzu, Allah ya ba mu ikon kwatanta abin da zai zamanto mun dan samu wani abu. Masu hikima sun ce fata shabbahu fa in lam takunu mislahu. Ku yi ƙoƙari ku kamanta ko da ba kai isu ba, in Allah ga kun yi ƙoƙari kun kamanta, to fa innaha falahu, ko fa inna tashabbuha bil kirami falahu. So wannan shi nake roƙon cewa da Allah almajirai a kwatanta ganin girman bayin Allah nan dukkan su baki ɗaya. Allah saka alheri, Allah saka alheri. Assalamu alaikum.